170.
Kai ka san in dai magana caca ce. Duk yariyar nan.
An bani sarauta caca a garin mu ba gaba da ka kayanka. Na ce kayanka.
Dai. Ato. Yawwa.
Sai ka yi wayo.
Yanzu na rainin wayo ƙofar ɗakin anti kuke buga what?
Ikon Allah ɗan gwari. Baiwar Allah, amma ke ba kuwa ce. Baki san mu ko su waye ba ko?
Titi ka musu da musu bai jangolo abin da zai dame su sai kuma me?
Ai zaman da kika ga mun yi a nan ma. Jira nake ta tashi. Saboda jiya ni na ga an yi bakin kaya.
Ki shiga ciki ki jira ni da kina ciki.
Mu in ko Indomie ba ku iya sawa yarinya sai dai ku buga ku kwashe.
To ki turo mana antin ta.
Anti!
Ta
Sai ka gani mana yaro kuma ki kaza tana yi duniya.
Wai kai ɗan gwari, wai ni tun ɗazu da cewa na zo har yanzu.
Sai ka ce ni ba ban je ki tana yi bacci ba.
Wani bacci? Awon mu nawa a nan? Ni ta san ma ta ishan wallahi.
Ka ni ma sai ka tashi mu tashi kawai, ni ma na bar shi.
Ai ga mutum ya
Eh, na gani ba ta zo yanzu nan ba.
Yawwa, ga ta nan ta fito. Ke kina ciki, ƴar ɗakin ki za ta zo ta yi mana rashin kunya.
Kai banda abin ka, ba na ce maka in ka ga yarinya ka dinga zuwa ka same ni mai magana cikin sirri ba? Wa ya ce ka tare?
Eh, mun gode da Allah da ya kawo mana ita.
Inda yarinya da kake ganin ta, sai kai mata sai ta rama.
Ita haka take.
Kwarai da gaske, gashi kuwa na gaya maka.
Sai abin nan, eh, mu shiga ciki. Kai,
A
Duniya, me ya kawo kuma gidan namu yau? Wallahi tana can tana bacci. Bacci. Kashi gashi shi wani ki da Allah dan samu ruwa ko abu taliya. Ko kai su ba. Ko shi ma har yanzu almajiri bai dawo ba. A'a, to ina kuma kan duniya ne na kawo kan duniya, kan duniya.
Ke kuma lafiya kike kuka?
Haba uwar ɗakina, ba dole in yi kuka ba. Sai an yi mutuwa ake kuka a halin da muke ciki a cikin gidan nan.
Me ya faru? Faɗa mun.
Ladidi ne wai da Ummi za su haɗa baki da uwar mata. Wannan irin kuɗi ne babban damuwa na ba su gani a duniya ba a cikin gidan. Har da uwar mata za ta ɗau kuɗi ta ba su. Sun sa miki guba a cikin abinci. Ya zuciya na za ta yarda da irin wannan abu a cikin gidan nan.
Ummi da Ladidi? Kira mun su.
Gani ba sai an kira ni ba. Kake yadda da shi wallahi da munafiki ne! Munafiki ne!
Ke Ummi da ke za a haɗa baki a cuce ni har a ba ku cin hanci ku zo ku kashe ni? Me na raga muku? Menene ba ne muku? Lallai wannan babbar magana ce. Allah ya tona asirin duk abin da kuke yi na sani. Wace ce uwar mata? Me aka yi uwar mata? Amma zan rufa muku asiri. Ni da ku mu zuba mu gani, ba dai mutum ba sai Allah.
Ka zuga ka yarda, ni da kai mu zuba a cikin gidan nan dan halaka fasa shege sunan.
Duniya ki ke waye mu
Zuciya a zani.
To wallahi mu zuba ni da kai a cikin gidan nan, sai ka bar gidan nan. Ni kan in fita tun da ta haka ka fito, to ai kun ba zaman lafiya. Tsayuwa ta ganni, zama bai ganni ba. Ni da kai a cikin gidan nan yau, ko ni ko kai. Mun ba junan mu sati, duk wanda ya fita ya ansa su. Ni ce karamar su, babbar su, mai jangwalo abin da zai dame su. Kayi da manya sun buga sun bakka. To karamar su wallahi za ai dan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido wallahi.
Barki ne Alalan gero, in kin iya kin wuta, in baki iya ba ta kwaɗi.
Ka haɗa wannan.
Ni za ki gaya wa halin nukiliya? Ba wanda ban san halin shi ba a gidan nan, hukunci na riga na yanke.
Yanzu ni kika mara saboda kin ajiye wannan shahararren ɗan daudu a cikin gidanki. Kika yanke hukunci, ki tsaya kin yi bincike ba. Shi kenan. Za ki gani ni ke da gaskiya, ni shi ke da gaskiya.
Wai me yake faruwa a gidan nan ne? Na ga duk 'yan matan da suke gidan nan duk sun kwashe sun koma wajen 'yar ficika.
Bar tsinannu, watsatsu tambaɗaɗɗu, sun rasa abin da za su mun sai irin butulcin nan. Koma gurin wancan watsatsiyar 'yar ficika. Kaf lahirin matan gidan nan kowace shegiya kuma ina jiran ta dawo. Ai ina nan ni duwawu ne zama da ni daram da ƙau. Za su kawo ƙafarsu. Ko a nan ne mutum ya kawo ƙafarshi zai ga rashin mutunci. A'a, a'a, yaya, lafiya, kin shigo da kuka, ba mutuwa kuma na gari aka yi ba a cikin gidan nan.
Ba ku da labarin auren uwar mata ya mutu ne?
La ilaha illallah.
Gobe za ta dawo.
Za ta dawo. To shi da kike kuka? Shi da kike kuka saka ce wani iyayenki ne suka mutu?
Ya zan yi? Zaman aure ya gagara. Gida na zo duk 'yan matan sun gudu. Wayyo Allah, yau ni na ga rayuwa. Kai. Kai.
Lafiya na ganka a wannan lokacin?
Maganganu da dama kuwa wanda ni ma uwar ɗakina ban san adadin shi ba. Kina da labarin auren uwar mata ya mutu, wannan tsinanniyar kwashashiya wanda Allah ya gama kwashe mata?
Wa ya gaya mata lahira ana ɗan wake? Yanzu ta gane shayi ruwa ne, ai zaman bariki sai wanda yake da isa daga dara, kuma bariki ba gayya ba ce.
Uwar ɗakina kenan. Ina son ki bar mun komai a nuna, ina son in nuna ma uwar mata waye ita, ita ɗin ma wace ce a fannin jerin mata.
Shi yasa nake ji da ke. Na bar miki ragamar ki je ki aikata mun komai.
Haba uwar ɗakina, goyon ki wasa ne.
Wallahi ba wasa ba ne, ni na shaida na san da.
Kan duniya, wai me ke faruwa ne? Naga gidan nan ya zama haka.
Wallahi kwata-kwata yanzu gidan nan ya lalace. Baƙin ciki da kika kashe auren, amma kuma na yi farin cikin dawowanki cikin gidan nan. Yanzu kwata-kwata 'yar ficika ta siye imanin matan cikin gidan nan da asiri. Ko ina kika zaga gidan 'yar ficika, duk inda lungu, ƙauye, birni, gidan 'yar ficika. Abin nan ba ƙaramin so samun ƙasar zuciya yake ba uwar mata. Ta riga ta siye kowa, ta ji ta yi binne-binnenta, ta yi tugu, ta yi ko duk abin da kika sani za ta shiga da fita ta yi.
Ai yanzu a garin nan, 'yar ficika tana da zarra a garin nan. Saboda duk wasu manya-manyan jigajigan mutanen da ke cikin garin nan sun koma gidanta.
A gaskiya uwar mata, ni abin da yake cikin nima zuciyata yanzu, roƙon Allah nake maɗaukakin sarki ya kawo miji na gari. Na yi aure na na huta.
Dalla gafara. Ke da kike kawo aure a gaban ki kenan?
Wallahi uwar mata, na ɗau alwashin sai na ɗau fansa abin da 'yar ficika ta mun. Ai sata a gidan ɓarawo rance ne. Za mu zuba ni da ita, za a bambance tsaki da tsakuwa. Da ni take wasa. Wallahi, ranar ɗaukan fansa akuya ba ta wahala mai ɗaukan fansa. Ta yi da ni. Wallahi, ƙarfi ɗan giwa ga ta ƙarama sai bala'in kai da ni take wasa.
Haba, haba, bai kamata ki shigo mana wannan gidan ba sallama. Ko ba komai ya kamata ki sallama. Amma idan har hakan ta ɓata miki rai, Allah ki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki.
Ka gama? To ban yi sallama ba. Makaranta ne nan ko wani gidan arziki da har zaka zo ka ce min wai ban yi sallama ba? Ai babu wata rahama da annuri a cikin wannan gidan matuƙar ba a daina shirya makirci da munafurci ba.
Ke da sai yanzu kika sani? Abin da yake gidan ƙaura shi yake gidan goje. Ko kin manta ne? Ai sana'ar tamu iri ɗaya ce. Ko dan kin yi aure kin fito. To ai da ni da ke ba bambanci.
Zahirin gaskiya wannan matsayin dama shi nake gudu. Ya kamata ku watsar da makaman yaƙi. Me ya amfanin zaman tare kuna zaune ba kwa jituwa? Kullum wutar gaba sai ƙara ruruwa take a tsakanin ku kuna tare. Me ya amfanin rayuwa haka? Bai kamata ba kwata-kwata. Ya kamata ku yi karatun ta.
To Alhaji, wa'azi kake mana ko kuma sulhu? Ka wani ce ba za a yi